Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda mama ta rasu, inda kuma Iman take gaya musu ba ta rasu ba, tana numfashi. Kowa ya yarda da ita, daga ƙarshe ta gaya wa Hamma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sai bai ki ba, ya kama hannunta suka nufi baba. Allah ya taimaka Sauban ya biyo su, hakan ya sa ya mishi nuni da hannu ya taho, suka ƙarasa tare da kallon baba. Baba, ka yi haƙuri ka bari Sauban ya duba mama. Ina tunanin Sauda da gaske take. Har zai Musa, Iman ta zube a ƙasa ta ce, don girman mahaliccin mu baba. Kai ya gyaɗa. Sauban ya duka ya fara buɗe tabarmar, ya ɗan kwance likafanin, ya sa hannu ya taɓa ƙirjinta. Ya kai mintuna 2 kowa yana da skare yana jiran me zai ce, musamman Iman da Abdul da ya gaji da kukan matar shi. Yana fata ma bata mutu ba ko hankalinta zai kwanta. Wani murmushi Sauban ya saki yana miƙa ya ce, da sauran numfashinta, lokacin ta bai yi ba, muna buƙatar isa asibiti da gaggawa. Zubewa Iman ta yi ƙasa tana miƙa godiyarta ga Allah ta hanyar sujada, sannan ta miƙe ta rungume Abdul tana maimaita, alhamdulillah, na gode. Kasancewar da idon mutane a wajen yasa ya jaye ta daga jikinsa. Aka maida mama cikin mota. Kowa sai tambayar abin da ke faruwa suke yi, baba ne ke ba su amsa da bata mutu ba. Ikon Allah, likafanin aka sanya mata kaya suka ɗauke ta sai asibiti. Ana isa aka yi emergency da ita aka kwanta. Likitoci suka yi kanta. Hakan ya sa Malawa kama hannun Iman zuwa ɗakinta, har kan gado ya kai ta ta kwanta. Ya zauna gefenta yana shafa kumatunta ya ce, alhamdulillah. Allah shine abin godiya, lokacin ma bai kai ba tukunna. Yanzu hankalinki ya kwanta? Kai ta gyaɗa tana sakin murmushi. Ya ce, masha Allah, to yi bacci ko zaki samu nutsuwar hankali. Gyaɗa kai ta tare da lumshe ido. Kumatunta ya shafa a hankali ya ce, to maza ki bacci, ina jiran ki. Kallon su sa'an Kaltum ya ce, sannun ku fa. Murmushi suka yi, Anti Rama ta ce, ai kai ne da sannu. Da da gaske ne mamanta ta rasu, da Allah kaɗai san halin da Iman za ta shiga ciki idan ta wayi gari ta ga ba mama. Anti Kaltum ta ce, ai dole anti, kin manta shaƙuwa da san da ke tsakanin su. Zai yi magana kenan aka turo ƙofa. Family ɗin Iman ne abun mamaki suka dinga shigowa suna duba ta. Duk wanda ya zo da niyyar duba mama ya ji ba za a bar shi shiga ba, sai baba ya faɗa musu ai Iman ma ba lafiya tana asibiti. Sai kuwa kaga sun shigo suna duba ta. Sosai abin yayi wa Abdul daɗi ba kaɗan ba. Ya alkawari kuwa tana tashi sai ya faɗa mata waɗanda suka zo duba ta ɗaya bayan ɗaya. Don kowa sai da ya tambayi sunan shi da alaƙarsa da Iman. San bai manta sunan ba, komai yana cikin kan shi ras. Murmushi ya saki yana furta, alhamdulillahi, ina fatan rayuwar Hayati ta dawo daidai. Ya magana yana kallon Anti Rama da ke mishi kallon yaushe kuma aka sa mata sunan. Murmushi suka yi. Anti Kaltun ta yi min sallama ta tafi da tabbacin za ta turo direba da abincin dare. Godiya yi mata tana dariya ta ce, haba Hamma, sai ka ce bare na yi wa? Ai ko ba aure tsakaninku da Iman, matsayin Zara da ke a wurinta na yi mata haka. Tabe baki ya ce, to magana tu. Ummu, ke da Hafiz kam ban san waye gwara ba. Na sallame ki sai da safe. Anti Rama ta ce, da yake ta gaya maka abin da kake buƙata yau ko? Ai dole ka sallame ta. Harara ya sakar wa Anti Rama, ita ma ko ba bata lokaci ta rama. Wucewa Anti Kaltun ta tana murmushi. Kamar Anti Rama ta san abin da ke zuciyarta kenan, tana tsoron furtawa ya ci mata mutunci. Sai bayan isha'i Iman ta farka, yana nan zaune gefenta yana aikin kallonta. Ɗakin ba kowa sai su biyu. Tunda aka yi magarba Anti Rama ta tafi, sai bayan isha za ta turo baba. Lumshe idanuwanta ta kuma buɗewa cikin nashi. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar mishi. Sannan ya furta ta ce, yauwa. Wai na yi bacci sosai? Gashi duk salloli sun wuce ni. Ya ce, dab da magarba da Tamira ta shigo, na roƙe ta ta ƙare miki allurar bacci. A cikin ruwan drip ɗin ta saka miki, shi yasa kika yi bacci sosai.
Kai ta kiɗa tana sauka ta ce, "Bari in yi alwala." Da sauri ya miƙe yana kama ta, ya ce, "Kula karki illata min kanki, please. Mu je raka ki, na san jikinki har yanzu bai yi ƙarfi ba." Sai da suka fara tafiya ta ce, "Da ka yi zaman ka, Allah zan iya." Ya ce, "A'a." Siririyar dariya ta saki wanda ya saka shi murmushi, sai da ya kai ta har ban ɗakin sannan ya fito ya zauna. Bayan ta yi abin da za ta yi, ta yi alwala, tana fitowa ya miƙe ya riƙe mata hannu suka ƙarasa kan tabarma. A kan darduma ta tsaya, ya ce, "Za ki iya yi kuwa tsaye?" Murmushi ta ce, "Na faji sauƙi amma zan iya." Yana murmushi ya ce, "To alhamdulillahi," tare da miƙa mata hijabin. Ta saka ta tada sallah, ya koma kujera ya zauna. La'asar, magariba da isha'i ta yi, duk da kafafuwanta wani iri take ji, amma haka ta daure ta yi su a tsaye. Tana idarwa can ya miƙe ya nufi basket ɗin wanda tana sallah direban Anti Kaltum ya kawo, ya buɗe ya zuba mata abinci a plate. Dafaffen doya ce da miyar kwai. Sai kuma farfesun da aka yi shi, shi ma ya ɗan ɗiba mata kaɗan. Ya zo ya zauna ya ce, "To bismillah, fara ci har sai kin koshi tukunna zan daina baki." Ɗebo abincin ya yi a cokali ya nufi bakinta, ba musu ta buɗe baki ya riƙa bata har ta ci ta koshi ta yi nak. Ganin ya ajiye spoon ɗin dan ta ganin ya ajiye spoon ɗin ya kau da kai, ita ma ta saurin ɗauka ta ɗebo. Kallon ta yi ta kau da kai ta ce, "Na san baka samu nutsuwar cin abincin ba kai ma, please buɗe kai ma in baka." Lokaci na farko kenan tun wayan shi da wata mace za ta ba shi abinci. Abin da ya tsana kenan, dan yanzu ko Ummu bai yi tunanin zai yarda ta ba shi abinci a baki ba. Amma sai gashi hankali kwance yake karɓa abincin daga hannun Nur ɗin. Kallon ta kawai ke kamar ya samu TV, ita kuwa ta ki ko kallon shi, abincin kawai take bashi. Idanuwanta na kan plate ɗin da spoon ɗin hannunta. Hannunta ya riƙe ta kalle shi ya ce, "Alhamdulillah, na koshi." A tare suka ajiye spoon ɗin hannunsu cikin juna, cire mata hijabin yayi. Ya mike da ita zuwa kan gadon asibitin. Filo ya sa mata bayanta ta cingina, ya matsa jikinta sosai. Dugar da kai ta, zuciyarta na bugawa. "Kin san yau su waye suka zo duba ki?" Kai ta girgiza mishi, nan ya fara faɗa mata. In ya kira sunan sai ya manta dangantakar su, wani kuma sai ya tuna ya faɗa mata. Idan ya manta sosai sai ya ɗan buga goshinsa. Hakan ke matuƙar burge ta, tana murmushi. Idan za ta tuna mishi sai ya waro ido, ya haɗa hannu ya buga ya ce, "Yes," sai kuma ya shagwabe mata fuska ya ce, "Ni ba na so, ki bar ni in tuna da kaina." Murmushi sosai take sakar mishi har fararen hakoranta da washiryarta suka bayyana. Wanda in hakan ya faru shagala yake da kallonta. Hakan yasa haka suka yi har ƙarshen lissafin nashi, dariya take mai sosai jin yanda ya kirawo Niziya yar babba Isha'u da Naza'u ne ko Niziya, wanda hakan ya bata dariya sosai. Yanda ma ya faɗi sunan abin dariya ne, bare kaga yanda yake wani bata fuska kamar an yi mishi dole. Shagala ya da kallonta yanda take dariya kamar ba mara lafiya ba. Kallon shi ta yi, dama shi tuni ya kura mata ido. Zuciyarta ce ke lugudan buga saboda tunanin maganarsu da Anti Rahama da ke dawo mishi har kokon ran shi. Tsoro yake kar maganar ya tabbata. Yana tsoron sa ta cikin ciwo da damuwa. Amma ya iya, dole ya gwada don kawar da zargin zukatansu da shi da 'yar uwar shi. A hankali ya kamo ta ya kwantar da kanta a jikin shi yana riƙe hannunta. Rinshe ido ta yi tana kallon shi, shi kuwa duk a tsoraye ce yake, jikin shi har wani rawa yake fargaba abin da zai biyo baya. Kamar kuwa jira ciwo yake, nan fa ta fara ja tana jan numfashi sama-sama. Da sauri ya ɗago ta ya manna ta a jikin shi yana jin yadda take kokawa da numfashinta. Zazzafin hawaye ne ya gangaro kan kumatun shi. Ƙasan makoshinsa yake furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hannun shi ya miƙa ya danna telefon ɗin gefen gadon, ba yi minti 3 ba Nas suka shigo, ganin halin da take ciki yasa ɗaya ta fita da gudu ta kira dakta. Sai da ta Amira ta zo kan yayi ƙarfin halin cire ta daga jikin shi ya ɗora ta kan gadon, jiki a sanye fita daga ɗakin. Dan ba zai iya tura ganin irin allurar da za a yi mata ba. Jijiyoyin jikin shi gaba ɗaya sun tashi. Raɗa-raɗa a fuskar shi. Tsabar ɓacin rai da damuwa, ko haɗa ido aka ce ka yi da shi ba za ka iya ba. Safa da Marwa yake yi a bakin ƙofar yana tunanin waye ya saka ta a cikin wannan halin da take ciki. Iska mai zafi yake fesarwa daga bakin shi yana safa da Marwa cikin tsantsan nazari da tunani. Damuwa kuwa har ya rasa adadin da Yake jin shi. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi. Bayan duk abin da aka yi mata a baya, ashe har yanzu ba a barta ba, ta ina ma zai fara da wannan jinyar nata? Fitowar da Amira ne mai da hankalin shi kanta tana share gumi. Ta ce, "Anya dakta?" Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Karki damu, na gano matsalata. Za ki iya ba mu sallama ko yau ne, insha Allahu ciwon ba zai sake tashi ba." Ta ce, "Za a yi haka kuwa?" Ya ce, "Yes, of course." Ta ce, "Shikenan, bari in je ofis in rubuto muku." Kai kawai ya iya gyaɗa mata, yana nan tsaye bai motsawa bare ya yi niyyar shiga ɗakin. Har ta je ta kawo musu takardar. Cikin tausaya ta kalle shi, za ta yi magana ya saurin saka mata murmushi. Ya ce, "Dakta, har kin kawo?" Ta ce, "I, gashi nan, please a kiyaye." Da yake ba yarinya ba ce yasa ya ce, "Insha Allahu, na gode." Ya karɓa. Da ya wuce ya yi settling ɗin bills ɗin da suka yi kwanaki a asibitin. Har da na mama ya nema ya biya. Ofis ɗin Dr. Sauban zai je. A bakin ƙofa suka haɗu da Sauban, da mamaki ya ce, "Har yanzu dama kana nan baka tafi ba?" Sauban ya ce, "A'a, na tsaya din ne saboda hankalinka ya karkata kan Iman, ka san ita ma tana buƙatar kula sosai." Kai Abdul ya gyaɗa tare da cewa, "An sallame mu, yanzu za mu tafi." Da mamaki ya ce, "Har ta warke?" Kai Abdul ya gyaɗa don ba zai iya faɗa wa Sauban ɗin sirrinsu ba. Don hakan kamar wani sirri ne na rayuwar shi da Iman. Kawai Anti Rahama kaɗai zai iya faɗawa domin su yi shawara. Murmushi Sauban ya yi. Ba dan ya yarda bai ce, "To alhamdulillahi. Dr. Mukutar ya yi wa mama dukkan wani gwaje-gwaje. Daga yau har zuwa sati 2 ba wanda zai shiga ya ganta sai an san wani irin ciwon ne yake damunta." Yadda kai Abdul ya ce, "Yanzu zan tafi da Iman gida, ba zan samu biyan kuɗaɗen ba. Bari in turo maka sai ka biya duk abin da ya kamata." Cewa ya shikenan, ba matsala. A take Abdul ya mishi transfer manyan kuɗaɗe, ya mishi godiya, suka yi sallama suka rabu. Ɗakin da Iman take shiga, a zaune ganta ita kaɗai ta buga tagumi. Cikin tunanin ƙarasa gadon ya har ya zauna bata sani ba, hannunsa ya sa ya janye tagumin nata. Kallon shi ta hawayen idanuwanta ya gaggaro, hakan ya sa shi gane ta fahimci abin da ke faruwa kenan. Matsaye gabanta sosai, sai kawai ta kifa kanta a jikin shi ta fashe da kuka mai sauti. Limshe ido yayi yana dukan bayanta alamun rarrashi. Ni kam anya ina da rabon farin ciki kuwa a rayuwata? Me yasa ni? Kowanne rayuwarsa daidai, amma ni na rasa wace irin rayuwa zan yi. Su waye suke sa na a gaba ne da wannan mugayen nufi nasu? Maimaitawa take tana cewa, me yasa ne sai ni hamma? Eh, cikin ƙasa da murya ce, "Kaddara ki ce, ki daina irin waɗannan kalaman, kar ki je ki yi saƙo. Ko kin manta karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau yana daga cikin shika-shikan imani. Kika sani ko wannan hanyar ki shiga aljanna, ki ƙara haƙuri, wata rana komai mai wucewa ne." Cikin rawar murya ta ce, "Kai ma rabuwa za ka yi da ni ko? Saboda ba ni da amfani a gare ka, da ni da hoto duk ɗaya ne. Macen da ba za ta iya kula da mijinta ba, ai da ita da mara amfani duk ɗaya ne." Hannunsa ya ɗora a kan bakinta alamun ta yi shiru. Cikin tattausan murya ya ce, "Kin fi kowace mace yanzu amfani a rayuwa ta Hayati, bayan Ummu." Da sauri ta ɗago tana kallon shi, idanuwan shi na cikin nata. Cikin tabbatarwa ya ce, "Yes, ina so ki cire rabuwar auren mu Hayati. Auren mu yafi na zobe ƙarfi. Ko da bana kallon ki, murya ki kawai zan ji, zan iya rayuwa a haka. Ya wadace ni har gaban abada." Jikin shi ta koma ta yi jin irin kalaman da ya gaya mata. Ya ci gaba, "Bare duk wani halin da zaki shiga Hayati, sai na fi ki tashin hankali sau dubu fiye da naki. Zan tsaya miki ko da ba ni zaki amfana ba. Lafiyarki ta fi mun komai. Sai na tabbatar kin zama cikakkiyar mutum fiye da tunanin mai tunani." Hawaye ne ya gangaro mata, sa hannu ta zagaye bayan shi da kyau. Yau kan ta tabbatar ta yi dacen miji. Ta samu wanda zai iya kulawa da rayuwarta. Ga wanda ya tsaya mata nan, duk abin da zai faru da ita zai tsaya mata akan komai. Shikenan, ƙarshen kukanta ya zo insha Allahu. Ta yi dacen da ba kowace mace ce a duniyar nan za ta iya katari da samun miji da zai zauna da ita ko da ba za ta amfane shi da komai ba. Tabbas Abdul ɗan halak ne wanda ya san halacci ya kuma gada. Ko ba komai tana son shi fiye da tunanin mai tunani. Rabuwa da shi shi zai iya zama ajalinta, ta tabbatar.
Bata san yaushe ba, bata san taya ba, bata san sa'ar da san shi ya shige zuciyarta ba, ya kane kane. Halarcin shi gare ta kuma ya ƙara faɗaɗa san har ya rufe duk wani gurbi da lungu na cikin zuciyarta. Kalaman kwantar da hankali da nasihohi har da kisoshin sahabban da karɓar ƙaddara da kuma haƙurinsu ya shigar da su aljanna ya dinga bata. Sai ƙarfe 12 saura suka sami miƙewa, zuciyoyinsu wasai, damuwar duk ta gushe musu duk da yana ƙasan zukatansu, amma fuskokinsu ba alamar hakan, saboda yanda suke saka wa junansu murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.